Abu Sa'id Al-Khudri ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attajiru as-saduqu al-aminu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, rawahu Tirmidhi. Abu Sa'id shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attajiru, mana ɗan kasuwa, amma kasuwan da yake yi yaya siffofin shi yake? Sai ce as-saduqu, mai yawa yawan gaskiya. Kenan ɗan kasuwa ana buƙata ya siffatu da siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ibn Mas'ud ya ce as-sadiqul masduq. Kuma har yanzu Allah ya ce mana ya ayyuhallazina amanu ittaqullah, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. To attajiru as-saduqu, kaga ba dan wai sadiqu ba fa, a as-saduq yani kathiru sidq ala wazni fa'ul, mai yawa yawan gaskiya, kuma al-amin, mai yawa yawan amana. Kaga wannan ita ma kyakkyawar siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗan kasuwa ya siffati da waɗannan siffofi guda biyu, ga yawa yawan gaskiya, ga yawan amana, to Allah zai ɗaukaka darajar shi. Ma'an nabiyina, yanzu ka zama da tare da annabawan Allah, Allah ya upgrading darajanka. Ma'an nabiyin ɗaya kenan, wasu siddiqin, kana tare da siddiƙai, sannan wa shuhada, kana tare da shahidai. Ta dalilin me? Ɗabi'u guda biyu, ɗabi'ar farko ɗabi'ar gaskiya, ɗabi'a ta biyu ɗabi'ar amana. To lallai muna da buƙata mu gaya ma kanmu gaskiya. A irin wannan hali da muke ciki, yawancinmu ba mu da gaskiya, yawancinmu ba mu da amana, amma muna da bakin cewa mu ne masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake, balma Quraisha suka sa mai al-amin, saboda sun gani a ƙasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan yawan kurkon amana. Sannan kuma ana ce mai as-sadiqul masduq saboda gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lallai mu riƙe gaskiya, amana, rashin ha'inci. Wani ɗan kasuwa yana da ladduba da yawa, ya lizimci sauƙi, kamar da za mu zo mu sake samun shi a wani saƙo na gaba bi iznillahi ta'ala. Ka lizimci sauƙi, ka sauƙaƙa, sai Allah mai girma ɗaukaka ya maka rahama. To amma ka tsawwala, wancan ya ce Allah isa, wannan ya ce Allah tsine, to kaga kenan sai ka kwashe albarkan kasuwancin naka. Ga tarin kuɗi amma babu albarka. To lallai mu lizimci gaskiya, mu lizimci gaskiyan kuma ba wai jan kasuwanci ba kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam na hore ku da gaskiya, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga biyayya ga Allah, biyayya ga Allah yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirda don yin gaskiya, har a gurin Allah a rubuta shi mai yawa yawan gaskiya. To lallai ɗabi'a ce da take buƙatan aiki a aikace. Allah ya azurta mu da gaskiya, Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu da faɗin gaskiya da aikata gaskiya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.